Sosai ko, ba wanda ba a yi.
Waɗannan laifuffuka ne manya-manya a aikin likitoci. Ina kuma so mutane su fahimta, akwai hukumar da doka ta kafa na yi wa likitoci da'a, wadda ake kira Medical and Dental Practitioners Tribunal. Edita, wallahi ba likitan da yake tsoron Allah kamar yadda yake tsoron wannan panel ɗin.
Sosai ko, suna yi sosai.
Astagfirullah, ba zan ce babu ba. Likitoci da yawa sun fi tsoron wannan panel ɗin fiye da tsoron Allah. Kuma suna aiki yadda ya dace, don ni na kai likitoci gabansu. In ka ga yadda suke idan aka kai su, saboda haka mutane su gane akwai wannan, duk likitan da ya muku ba daidai ba, ku rubuta ku kai shi wannan hukumar, ku ga yadda za a kare da shi. To muna da manya-manyan maudu'ai guda biyu ne yau. Mun dai fara da mabuɗin kunne, amma ya kamata a ce mun shiga cikin maudu'an namu. Kuma maudu'i na farko wato magana ce ta wato wulaƙanci ko kuma ko kula da waɗansu daga cikin asibitocinmu, kamar da wato a sane muka rubuta waɗansu saboda mun san cewa akwai asibitoci da suke da ƙoƙari, akwai likitoci da suke da ƙoƙari, amma akwai matuƙar matsala a waɗansu asibitoci da waɗansu ma'aikatan lafiya da likitocin. Kuma abu ne wanda ya daɗe yana cin tuwo a ƙwarya, kuma ba ma iya cin tuwo a ƙwarya ba, ya daɗe ma yana cin rayukan mutane. Muka ga cewa ya dace a wannan karo mai magana akan wannan. Mai yiwuwa Nasiru, kai ya kamata ka jagoranci wannan ɓangaren na tattaunawa, sai mu je gurin Abba Hikima, sai barista kenan, daga nan sai mu dawo gurin editor in chief. Bismillah, Nasiru.
To, network ɗin.
To, connection ɗin Nasiru ya rawa. To, ina ga bari mu fara da barista Abba Hikima. Barista, bismillah.
To, akramakallah. To, akramakallah, wani ɗan abu ne ya faru a Kano a 'yan kwanakin, a cikin wannan satin da muke ciki. Aka samu wata baiwa Allah mai ciki da aka kai ta asibitin Murtala. Kuma ita wannan baiwa Allah kusan ta ɗauki mataki da wurwuri, kamar yadda likitoci suke cewa idan mutum ya ga ba shi da lafiya ya ɗauki matakin gaggawa. Kamar ta ga ta fara zubar da ruwa kamar yadda suke faɗa, kuma naƙuda ta bata fara naƙuda ba. Saboda haka ta ga cewa ya kamata garzaya asibiti duk da bata fara naƙuda ba. To bayan ta je ta gaya musu ga abin da ya faru, kuma likitoci sun yi magana cewa wannan babban medical problem abu ne wanda in aka ce mutum yana yin wannan abun yana buƙatar kulawa gaggawa. To a taƙaice ba a ba wannan mata kulawa gaggawa ba, ana jin tun safe ta je ba a mata ba har kusan yamma, har kusan ruwan da yaro yake, shi wannan amniotic fluid da ake na cikin mutum wanda a ciki yaro yake linƙaya, ya ƙare ga baki ɗaya, kuma yaron ya zo ya mutu. Sannan kuma bayan kuma sannan ma sun gano cewa ya kamata a juya yaron, kamar yaron kwanciyar yaron ma ba ɗaya take ba, saboda haka ba a juya kwanciyar yaron ba, ba a yi mata abin da za a yi mata na taimakon gaggawa ba, har ya zama yaron ya mutu. Kuma bayan yaron ya mutu aka bar mata yaron a cikinta, ba a yi mata operation ba har kusan bayan wani awa 24 yaron yana cikinta a mace ko wani lokaci kamar haka. Kuma an ta neman mutane, likitoci, ‘yan uwanta sun ta bibiyar likitoci da suke on call su zo su taimaka wannan baiwa Allah, ba wanda ya taimaka mata. Kusan akwai sunaye da aka kira na sunayen likitocin da su ne suke akan, kamar suke on call, wanda suke aikin su ne, an jajje gurin su, an jajje gurin su, kuma ba su ba da kulawa da ya kamata ba. Wasu ma daga cikin patient ɗin, kamar yadda muke samun labari, har suna cewa idan an kira wadda za a operation sai su ce to ita wannan mara lafiyar, duba da yadda take cikin tsananin ciwo, a su kamar sun haƙura a shigar da ita wannan a mata abin da za a yi mata, amma ba su mata ba har sai da Allah ya kawo wata daga cikin likitoci mace, ita ce ta zo mata abin da za ta yi mata. Kuma sai aka kusan awa 5 ana mata ainihin operation, saboda ta riga abin ya riga ya zama complicated, ya riga ya zama mai hatsari. Saboda haka da ƙarshe dai ita ma dai wannan mata bayan an gama mata operation ɗin ya zama bata iya rayuwa ba, Allah ya karɓi ranta. Sannan kuma bayan wannan abu ya faru, kuma wai ake cewa kaddara ce ko Allah ne ya kawo ko wasu abubuwa kamar haka. Ni abin da ya tada mana hankali shine akwai wata murya ta wata ƴar uwarta, ita ma mai ciki ce, kusan wata 8 take faɗa. Ita ce take kuka, take neman taimakon al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wani mutum wanda yake da ta hanya da zai iya taimaka musu, Akan ya shigo cikin wannan case nasu kuma ya kawo musu ɗauki. Kuma abin da take faɗa shine ita bata gamsu a ce komai irin wannan a ce Allah ne ya kawo ba. In dai har mutum da ya yi ganganci ya ɗauki adda ko wuƙa ya caka wani ya kashe shi ba ganganci bane ba, to ita tana ganin cewa wani mutum wanda yake da aikinsa ya ƙi yin aikinsa, har sakamakon ƙin yin wannan aikin nashi ya zama ya jawo salwantar rayuwar wani, to wannan ma tana ganin cewa shi ma wani abu ne wanda ya kamata a duba shi. Kuma malam, a taƙaice dama wannan wani abu ne wanda sananne ne musamman a ɓangaren doka, cewa bayan action akwai kuma inaction a dokance. Action shine wani abu da kai wanda sakamakonsa wani abu ya faru. Inaction kuma shine wani abu da ka ƙi wanda sakamakon ƙin yin wannan abin shi ma wani abu ya faru. To ban sani ba ko ya kamata in ƙara shiga cikin legal abubuwan da magana akan medical malpractice da negligence da aikin da
Ina ga za mu dawo kan wannan, Malam Abba. Bari mu gama samun facts ɗin sai mu dawo kan wannan insha Allah. Nasiru, ban san ko ka dawo ba.
Yau na gan shi amma ni sai on and off nake.
Eh, bismillah, yau ne.
Kamar yadda Abba ya yi bayani sosai, ita waccan baiwar Allah a Zainab sunanta, wacce ta rasu kuma ita ce sha'awa, ita ma juna biyu ne da ita, tana dab da haihuwa, 'yan biyu ne ma a ciki ake sa rai za ta haifa. Kuma 'yar uwarta ce suka kai ta asibiti, amma kuma aka samu wannan matsalar, wanda a ƙarshe dai suka je kuma suka ƙoƙarin ciro yaron daga cikin nata, shi ma dai ba a samu ƙwarewa ba, ko kuma Allah ya sa za a ce tsautsayi ne, suka kashe yaron da yake a cikin, yaron ya mutu. To amma abin takaici, bayan sun tabbatar yaron ya mutu, maimakon kuma a zo a yi mata aiki, sai kuma aka riƙa jan zare, ana aka ci gaba da yin janjani, har ta ce akwai wani tsohon mijinta yana aiki a hukumar, ta yi masa magana, sai ce mata ai tunda ma yaro ya mutu to ba komai, ta kwantar da hankalinta, za a yi mata aiki kowane lokaci ne ma za a iya aiki. To ana zargin wannan tazarar da aka samu na an ƙi mata aiki shi yasa ga kuma yaro a cikinta, shi kuma sannan aka ce tana bleeding ta ciki, tana zubar da jini ta cikin cikin nata, ba a gani ba, tunda kaga jinin bai fito waje ba. Har daga baya dai abin ya zama matsala, kuma wannan baiwar Allah, Allah ya sanadin rasuwarta kenan, ta rasu. To ni abin da na fi mai da hankali a kai shine bisa bincike da na yi, na gano cewa ba dama yau aka fara irin waɗannan matsalolin ba. Kawai dai ka san yawanci masu faɗa suna ɗan fargabar faɗa ka a ce musu siyasa ce, ko kuma watakila suna da wasu 'yan uwa da suke ganin abin zai taɓa 'yan uwan nasu. Amma maganar gaskiya, idan za a yi magana ta gaskiya tsakani da Allah, ko rubutu yanzu nan ka yi rubutu a Facebook ka ce mutane su gaya maka matsalolin da suke fuskanta a asibitocin jihar Kano, musamman gurin haihuwa da kula da jarirai, za ka sami bayanai na tashin hankali sun fi dubu. Don haka abu ne kamar su waɗannan ma'aikata suna yin abubuwa kuma an basu kara zube. Ɓangaren lafiya jihar Kano gaskiya yana fuskantar ƙalubale wanda ya kamata a ce gwamnati ta je ta saka ta ɓaci. Domin gaskiya shi kwamishina ma ba kasafai ake iya samunsa ba. Haka shi ma a wannan maganar da ta taso babu ƙoƙarin da ban yi ba in kirawo shi shugaban Director General na Hospital Management Board. Wallahi ƙememe ya ku ya san duk gamna da kwamishinan da shi wasu daraktan sun san ni sarai, amma wannan sun ki ɗaukar wayan ma balle mu ji menene suke yi kuma wani ƙoƙari suke. Wani abin takaici a Bulama da Jafar da Abba, kaga wai sai suka ce wai sun kafa kwamiti. Kaga wannan iya nufin kenan ashe sun san zancen, magana ta zo gaban su. To tun yaushe ake yin wannan magana? Ko ku na imani kun sati biyu da sanin wannan magana tana yawo a WhatsApp ana zagaya da ita. To me ake yi tuntuni ba a kafa kwamitin ba? Me suke yi har yanzu ba a kafa kwamitin ba? Sannan kuma me yasa ake kumbiya kumbiya ba za a faɗi cewa an kafa kwamiti, ga mambobin kwamitin, ga kuma abin da aka gano na kwamitin ba? Tun da aka fara wannan magana mun yi a rediyo, wasu kafafen yaɗa labaran ma sun yi, amma har yanzu maganar da nake maka babu wani jami'in lafiya, babu wani jami'i daga ma'aikatan lafiya da ice kala akan wannan magana. Sannan kuma ba wai yau aka fara fitar da labarai ma da ya shafi lafiya ba, amma ina mamaki zaka ga abin ya zo ya wuce ba a ɗau mataki akan kowa ba. Wataƙila kuma rashin ɗaukan wannan matakin shi yake jawowa ana yin wasu abubuwan Kowa, saboda kowa ya san in yayi ya ci banza. To don haka magana ta gaskiya, ɓangaren lafiya a jihar Kano yana cikin wani bala'i, talakawa kuma abin yake shafa. Kuma domin wanda yake da hali zaka ga ba zai je asibitin Murtala ba, ba zai je asibitin Waziri Gidada ba, ba zai je asibitin Hasiya Bayero ba misali. Sai dai da yake Hasiya Bayero ma yanzu ka san an rufe shi, an yi na kuɗi shi ma. To wataƙila yanzu masu da gwaɓu-gwaɓu za su iya zuwa su ma. Akwai na wanda aka yi a tun lokacin Malam Ibrahim Shekarau da kuɗin Pfizer, an buɗe shi a nan kan titin Zoo Road, an sa masa sunan marigayi Sheikh Isiyaka Rabiu. To shi amma na kuɗi ne, domin za ka yi daga farkon fara ma sai ka biya kafin ma a ɗauki a karɓi mara lafiyarka. To amma generally wannan matsala ta rashin kulawa da marasa lafiya da hantarar marasa lafiya da danginsu da cewa babu, babu magani, babu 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 ta yi yawa, ba yau aka fara ba. Sannan wani abu da ya kamata a ce in za a samu masu bincike, in masu zaman kansu su bincika, shine yawaitar matsalar mutuwar jarirai a asibitocinmu. Waɗanda suke zuwa suna gani sukan ba da labarin cewa zai wahala kaga an yi haihuwa 10 ba a samu matattu guda uku ba. Shi ma wannan abu ne da ya kamata a ce an bincika. Har ma akwai wani tsari da ake, idan aka yi ma haihuwa, idan ka ji an ce maka ka kawo zani, to alhamdulillah ka san ɗan da aka haifa mai rai ne. Amma idan ka ji an ce maka ka kawo kwali, to wannan cewa gawa za ka ɗauka. Wannan magana ce take bayyananniya. Sannan ga kuɗin albishir. Ka san duk wanda ije haihuwa a asibitin Murtala, tsakani da Allah dai ka san ba wani mai ƙarfi ba ne. To amma sai an sa gashi, ka san an yi magana cewa haihuwa kyauta ake. To ban sani ba daga ina ne, daga asibitin ne, daga ma'aikatan ne, in zaki haihu sai kin kawo Izal, sai kin kawo abin wanke kaza, sai kin kawo kaza, sai kin hatta
To Nasiru ya sukwane amma ya samu matsalar na'ura. Ina ga dama mun zo inda ya kamata a ce mun dawo kanka, edita. Ban san ko ka ji wannan audio ɗin da ake magana ba, kuma na dai san mai yiwuwa kun bibiyi labarin, kuma kila kai ma kana da experience, me kake wato gani?
Wato na ji waɗannan wato muryoyin na ita 'yar uwar wacce ta rasu a kan gwiwa. Wato abubuwan babu daɗi. Akwai tada hankali a kan al'amarin, kuma tabbas ni ma na yadda, duk da dai akwai abin da in ka ji shi daga sama-sama ya kamata a ce ka bincika ka ji shin haka ne. In dai abin da take faɗa gaskiya ne, akwai sakaci to daga ɓangaren likitocin. Kuma abin da ya kamata mu duba, su ma likitocin mutane nawa ne aka ɗora musu? Wato akwai abin da Bature yake cewa ratio tsakanin likita da wato mai majiyyaci. A Kano ina ga a kowane likita ina ga akwai mutum kusan 10,000 wataƙila a kansa. In ka bi ta wannan yawan likitocin, a ƙa'ida bai kamata a ce an samu wannan yawan ba, saboda shi ma likita ya samu lokaci da zai duba wannan yanda ya kamata, ya samu lokaci da zai bincike kan wasu abubuwan da suka ɓullo sababbi a harkar wato likitancin. To akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu duba gaskiya. In an bi ta ɓarawo, a bi ta mabi kaya. Mutum in ya san akan aikinsa yake, wataƙila wannan likita in dai har akan aikinsa a wannan lokacin, kamata a ce shi ya kamata ya duba wannan matar, ya je ya mata aiki cikin gaggawa ta samu lafiya. Abin da kwamitin ya kamata ya bincika kenan. In likitan yana da laifi, tabbas a hukunta shi. Duk da cewa akwai ayyuka da yawa akan likitocin, amma akwai wani lokaci da aka ce idan mutum ya zo ranga-ranga, a bar duk abin da ake yi a kula wanda ya zo a ranga-ranga, wanda ke emergency kenan a turanci. To kuma yawanci abin da ya shafi haihuwa za ka ga emergency ne, ko tsakar dare za ka ga wato akwai ma'aikaci, tabbas sai ka ga ma'aikaci da zai kula, tunda abu ne da yake zuwa da ɗan matsalolin shi, haɗarurruka kala-kala, domin a ce wato mace ta sauka lafiya, sannan kuma jaririn shi ma ya zo cikin wato lafiya. Ya kamata a ce wannan kwamitin ya yi bincike sosai, kuma ita ma gwamnati, ba wai wato buƙatun ne da yawa na jama'a da suka rataye a wuyan wato gwamnati.
Amma gaskiya harkar lafiya, yawanci gwamnatocin siyasa ba su cika damuwa da abin da ya shafi lafiya ba. Kowa ya fi so ya ga wato ya yi wani gini haka zungurere, ko kuma ya yi wata gada wadda za a gani a ce ai wane ya yi aiki, ko ya saka kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To an ce da ruwan ciki ake jan na rijiya. Kamata a ce jama'a abin da ya shafi lafiyarsu ya kamata a ce gwamnati ta kula, domin wato sai da lafiya ake yin komai. In babu lafiya wasu abubuwan ma za ka ga ba za su yiwu ba, saboda sai da lafiyar ma za a tafikar da wasu al'amuran yau da kullum da ke faruwa a cikin jihar. So ya kamata a ce gwamnati ta riƙa yin wato taɓa kiɗi taɓa karatu, ko in ce idan ta je ta yi a can aikin da dan a gani, a ce kar a ce gwamna ya tafi bai aiki ba. Saboda yanzu ka ɗauki likitoci guda 10,000 misali ko 1,000 misali a jiha, ba wanda zai ga wannan abun nan ɗin yawanci. Sai dai kawai kai ka yi abin ne tsakani da Allah. To su matsalar da 'yan siyasa suke fama da ita kenan. Idan yanzu gwamna ya zo ya samu harkar lafiya, ya ɗauki likitoci da yawa, wato ya zuba magunguna a asibiti da komai da komai. Idan ya bar gwamnati, ka juya ka juya ba ga wani dogon gini an ce shi yayi ba, zagin shi za ka yi, ka ce baka isa ka nuna aiki, sai ka ji an ce nuna aiki guda da gwamna wane ya yi in ka isa. Wataƙil kuma shi ya je yana ta kula da harkar lafiya ne, yana so ya ɗebi ma'aikata ko kuma makarantu. Shi yasa ai ilimi da harkar lafiya ke taɓarɓarewa kullum. Makarantu ne za ka gani abin nan, wato malamai ya kamata a ɗauka ƙwararru. To amma idan in suka kashe kuɗi akan wannan ɓangaren ɗaukan malamai da ɗaukan likitoci, ba abu ne da jama'a za su gani ba, intangible abu ne wato da baka isa ka taɓa shi ba. Achievement ne amma baka isa ka gan shi ba yawanci ƙiri-ƙiri. Sai ka duba littafi, wataƙila ka duba abun nan, amma in ka je ido za ka ga likitocin, wataƙila ba ka gan su ba.
Haka.
Wannan abun ya kamata a ce gwamnati wato ta tashi tsaye a kan shi, kan tabbatarwa da cewa an samu ƙarin likitoci. Na tabbata inda ƙarin likitoci duk wannan matsalolin za su ragu da ake ta fama da su wato a asibitocinmu.
Haka. To Allah ya saka da alkhairi. Edita, kamar yadda dukkan ku uku kuka yi magana, ni ma na saurari wannan audio din, amma gaskiya ni ban ma san da shi ba sai yau. Ina jin jiya a wannan akwai yayar mai ɗaki na, Hajiya Hauwa Abubakar Ajeje, a nan Deutsche Welle ta yi aiki. Nasiru, lokacin kana yaro, kana cewa kafi na, amma dai ita lokacin da ta yi kana yaro.
Yes.
To abin nan ai kana mute saboda akwai ɗan background noise. To ita ta turo audiyon, sai aka ta ce a turo min. To kuma da na saurara ni ma gaskiya hankali na ya tashi. Kuma kamar yadda Malam Abba ya faɗa, wato bayan ma ɗan ya mutu sai da ta yi kwana 3 tana jiran aiki. Wannan likitan ya zo, da likitan ranar farko suka ce wani Dr. Auwal ne, har ita mara lafiyan mamaciyar take cewa yana da kirki, ya taimaka mata, a yi masa magana shi zai mata, a yi mata magana, a yi masa magana shi zai mata aiki. Yar uwar, kamar yadda ta faɗa a audio ɗin, ita Zainab, kamar yadda Nasir ya faɗi sunanta, ta ce da suka je suka same shi sai ya ce wai ai shi ya yi wa mutum uku, ba zai sake yin wani aikin ba. Saboda haka haka aka jira, haka aka jira, sai da aka yi kwana 3 sannan ita matar da ta zo ta yi, kuma daga ƙarshe tun da dai dama ta wahala, rai ya yi halinsa. Kuma kamar yadda dukan ku kuka faɗa, ba wannan ba ne lokacin farko. Dan bana manta case ɗina kusan na ƙarshe ƙarshe da na shigar kafin in taho nan Ingila, case ne da ya shafi wata mata ita ma da aka yi irin wannan a asibitin Nasarawa. Mata ce yana sunanta Habiba, mijinta Sa'adu sunan shi. Kuma wani ɗan majalisa ne, lokacin shi ɗan majalisan tarayya ne, ya kirawo ni ya ce ga abin da yanzu yanzu yake faruwa a asibitin Nasarawa, yarana ne suka kira ni suka gaya min. Ni kuma a lokacin na garzaya asibitin, na je na same su a asibitin, ita ta riga ta mutu.
Ayya.
Kuma ita kawo ta aka yi wato da sassafe da asusuba, mijinta kamar yadda yake gaya mun suka tafi asibitin Sasanusi. Da suka je aka duba sai aka ce an samu prolapse. Prolapse shine maimakon kai ya fara fitowa sai kafan yaro ko hannu ya fara fita. To da suka duba sai suka ce an samu prolapse kuma serious issue ne, ba za su iya abin nan ba, sai suka tura su asibitin Nasarawa.
Suka zo asibitin Nasarawa, a daidaita sahu aka kawo ta. Su akan kuɗi ne aka ƙi duba ta. Suka ce sai an aje, ina ga ko 50,000 ne a lokacin, ya ce shi 17,000 ne a jikin shi. Suka yi ta roƙo, suka yi ta roƙo, edita. Akwai wanta yana Jos, ya kirawo su ya ce, "Don girman Allah kuma ta aiki, ga kuɗi a gurina, amma yau Asabar ko kuma Lahadi ne, na manta, ba zan iya sa wannan kuɗin ba tunda ba banki a amma na muku alkawari Litinin da safe." Suka ce wallahi ba su duba ta ba.
Lokacin wannan transfer da ake bata yawaita sosai ba da POS ɗin nan.
Eh, a babu wannan, tunda kaga shekara nawa, ina ga a 2017 ne, kaga shekara wajen 5.
Abin bai yawaita ba dai gaskiya kam.
Kwarai da gaske. To dai haka ta yi ta yi. Akwai lokacin da, edita, likitan ya zo wucewa, ita mamaciyar Habiba ta riƙe kafarsa take cewa, "Dan Allah ka taimake ni, mutuwa zan yi in baka min aikin nan ba." Wallahi ya fuske kafarsa ya tafi. Haka matan nan ta gama wahala, haka har ta mutu. Dama ɗan kuma tunda prolapse ne ba zai fito ba, shi ma ya rasu a asibitin Nasarawa kafin zuwan abin nan ɗan uwanka Malam Abba, kafin ya zama director, directan kafin shi. Inda ni har ƙara sai da na kai kotu akan maganar, muka je High Court ɗin jihar Kano a gaban Justice Lawal Wada. Ni dai har na taho ba a gama shari'ar ba. Ɗazun nan da muke wannan maganar na kirawo abin nan, na kirawo Barista Abdul Fage, tsohon chairman ɗin NBA, sakataren APC na jihar Kano, wai sakatare, legal advisor ko? Na'am, na ce masa me ake ciki ko a case ɗin nan, sai yake ce mun ai ba mu yi nasara ba, an kori shari'ar. Ban san me ya faru a kotu ba, amma shi mijin abin da ya ce min ya faru kenan. Aka zo akwai abubuwan da suka rubuta suka ce sun mata, ya dinga rantse min, ya ce wallahi ba su yi ba, ni ina kanta tun daga lokacin da muka je bayan sallan asuba har ta mutu, ba su yi ba. Akan stretcher da take ma, ya ce saboda juye-juyen da take faɗuwa ta yi. Banda ita akwai case ɗin da na yi na wani mara lafiya, shi ba mai haihuwa ba ne, su ma da asibitin Nasarawan ne. Edita, ina 'yan Shi'a ai suna, zaka ga 'yan Shi'a suna zanga-zanga ko kuma tafiyan nan da suke zuwa Zaria.
Tattaki.
Ana irin wannan a daidai jihar Kaduna, abin nan daidai garin Kura, afuwan, daidai garin Kura aka zo suka kama artabu da 'yan sanda, kamar yadda 'yan sanda suke zuwa suna ƙoƙarin watsar da su, suna harbe-harbe. To akwai wani mai wanki da guga a garin Kura, yana cikin shagon shi yana wanki da guga, bullet ɗin ɗan sanda ta je ta same shi. Ya faɗi, shi ma bawan Allah nan sai da ya kwana 3 a asibitin Nasarawa ba a cire bullet ɗin nan ba.
Eh, tare muka yi case ɗin da kai.
Tare muka yi case ɗin, Nasiru. Daga ƙarshe muka kai ƙarar 'yan sanda, saboda mu a fahimtar da muka yi 'yan sanda ne wai ba su ba da takardar clearance wai saboda suna zargin ɗan Shi'a ne. Shi kuma mai wanki da guga ne. Ba abin da ya haɗa shi da wannan zanga-zangar, yana gurin wanki da gugan shi. Kuma in ma ɗan Shi'a ne aka harbe shi aka kai shi asibiti, sai ka bar shi ya mutu?
Ina.
Saboda kai ahlus sunna ne ko kai ɗan ɗariƙa ne? Me muka ɗauran ɗan adam? To haka
Ka san lokacin Bulama, in baka mance.
Na? Nasu.
Bulama.
Na'am.
In baka mance ba, wannan case ɗin na mutumin Kuran nan.
Eh.
A dalilin sa aka ƙara jaddada dokar cewa idan har an kai mara lafiya asibiti, ko ma wani irin abu ne, a yi treating ɗin shi, in yana cikin emergency sai a gaya 'yan sanda.
Haka ne. Dan edita, yanzu ba an aka kai asibiti aka kai mutum, kamar yadda Nasiru yake faɗa, yanzu aka kai mutum asibiti da bullet, sai su ce wai ba za su mai magani ba sai 'yan sanda sun zo. Ba haka kwata-kwata ba dokar abin da ta ce ba kenan. Dokar abin da ta ce shine yi masa magani sai a sanar da 'yan sanda.
ai ko Ko hatsari fa mutum yayi, sai a ce sai da ɗan sanda.
Eh, wai sai da ɗan sanda.
Kuma an mai an jaddada cewa ai
Wato wallahi mun rena
lafiya, ai ceton rai yake yi. Ran nan kuma ba wai ana nufin sai ran wane da wane da wane da musulmi da bahaushe, a'a, ran kowa. In an kama rai, ceton rai aikinka. Daga baya kuma sai kaga wannan wanda za a mika 'yan sanda ne, wanda za a yi kaza ne, wanda za a yi kaza ne. To amma ina har yanzu ana
Abin da ya ban mamaki a nan, wato ƙasar Ingila, wato dabbobi ma har emergency section suke da shi na asibitin na dabbobi.
Wanda koyaushe ne, kowane lokaci dabba in ta tashi bata da lafiya, ko mage ko kare ko wani abu da kake kiwo dai, in ya tashi ba shi da lafiya.
Edita, har wannan har hasbiya.
To.
Hasbiya, akwai kuliyoyi nan suka attacking wata hasbiya a gidanmu ta ji ciwo. Ina duba intanet na ga ga namban wayan asibitin su, na kira su, suka ce da Allah a kawo ta yanzu.
Ka ji ko?
Hasbiya. Hasbiya. To kaga edita, kamar yadda kace akwai emergency din hatta dabbobi. To shi wannan case ɗin da nake gaya ma na kura, na mutumin nan da suka ke cirewa bullet. Daga ƙarshe National Assembly Public Complaints Committee na National Assembly muka kai ƙarar 'yan sanda cewa 'yan sanda su suka harbe, kuma sun harbe shi ba bisa haƙƙi ba, tunda ba ɗan Shi'a ba ne shi, su 'yan Shi'a suka je suna watsarwa. Sannan kuma da aka kai shi asibiti suka ƙi ba da clearance, suka ƙi ba da takarda a yi masa.
A lokacin ɗan majalisa Diso, ɗan majalisar
Alhaji Garba Diso, lokacin ta hannun shi muka kai. Wato mutum ne wanda ni dai a mu'amalar da muka yi da shi, mutum ne wanda ya damu da al'ummarsa. Shi wannan mai wanki da gugan shi yake wa wanki da guga. Duk ban san iya yawan zuwan da muka yi Abuja ba, duk kuɗin duk zuwan da za mu yi shi yake ɗaukar nauyin zuwa da dawowa. To edita, ka san suwa 'yan sanda suka kai wai su ba da shaida a kansu? Likitocin asibitin Nasarawan har da deputy director suka ɗiba suka kai, kuma likitoci suka je suka ce wai ƙarya muke, 'yan sanda ba su hana su aiki ba. Na ce ok, abin da kuka ce kenan? Suka ce eh. Sai na ce kenan kuma a kanku ne. Tunda kenan an ba ku clearance, an kai mutumin nan, kun yi admitting ɗin shi, kun san da bullet a ciki, kun ce a yi x-ray an yi, kun ce a biya kuɗin kaza an biya, kuka ki aikin kwana 3 har ya mutu. Sai suka ce wai an ce a biya kuɗi, ai muka ki biya. Na ce a an biya, suka ce ba a biya ba. San ina da receipt ɗin asibitin Nasarawa a fayil ɗina ba, na fito da receipt ɗin na bayar. Suka ce akwai wani kaza, mun ɗauko na baya. Suka ce x-ray ba a yi ba, muka ɗauko muka ba da result ɗin x-ray ɗin. Suka ce sun ce a kawo jini, muka gama komai. Daga ƙarshe dai su likitocin uku majalisa ta samu da laifi, kuma ta ce a rubuta takarda a kai su Medical and Dental Practitioners Council, sun kashe mutum. Kuma wallahi lokacin da majalisa take wannan hukuncin, 'yan sandan dariya suke musu.
Wato mun ɗauki ƙarya on off, malam. Ka je gaban kotu, ka je kai ta gilla ƙarya saboda ka kare wani.
To kuma edita, Mala Abba na san zai yi maganar doka. Wai akwai likitan da yake tsammanin Allah ba zai tambaye shi gobe kiyama akan patients ɗin shi ba?
Ina.
Kamar yadda ka faɗa, aiki yana musu yawa, mun sani, kuma mun san akwai masu ƙoƙari a cikinsu. Amma akwai
Yawa, dama ba duk aka taru ɗaya aka zama ɗaya ba, akwai masu ƙoƙari sosai a cikinsu.
Kwarai da gaske, amma akwai likitoci da yawa wanda private practice ɗinsu ya fi damun su fiye da aikin da suke yi.
Yawwa, to wannan shine ma babban
da kai in ka biya su kuɗi, amma a asibitin gwamnati ne a wulaƙanta ka.
Sannan akwai wani abu da yake faruwa, shi ma kamata gwamnati in dai ta ji to ta ɗau wani mataki akan wannan. A ƙa'ida idan mutum akwai lokacin da likita yana aiki, abokin aikinsa zai zo ya karɓe shi, ko likita ko dai wani ma'aikacin lafiya dai abokin aikinsa zai zo ya karɓe shi. A ƙa'ida ba
Connection ɗin Nasiru, wato yana so ya magana ne akan lokacin da edita za ga wani likita.
Kaga a ƙa'ida ba zai bar aikinsa ba sai wanda zai
Haka. Nasiru, kana jin mu?
Yawwa, kana ji na?
Yawwa, muna jin ka yanzu.
Magana.
Kash.
Magana ta yanke.
Eh, wato yana magana ne akan likitocin da suke, misali kai lokacin ai gama aikin ka ƙarfe 7 ne, sai 7 sai ka fita ka bar asibitin, shi kuma abokin aiki mai karɓar ka bai zo ya karɓa ba, sai ya kai 8:30 bai zo ba. Sai a zo a ce likita kaza baya nan. Edita, da tare da Nasirin muka yi likita da ya yi wa tiyata a Adamawa ya cire
To ai, Bari ƙara maka wani abu, wato abin da ke faruwa ne, wato zalama ta gwamnati. Duk wannan abubuwan ni shi yasa kullum kullum in wasu abubuwa sun faru, wallahi ba wanda nake ganin laifi irin hukuma, ita gwamnatin kanta. Saboda ita ta ƙyale wataƙil likitocin babu supervision, ita ta ƙyale bata ɗauka da yawa ba yanda za a ba su aiki daidai gwargwado yanda kowa zai iya yi. Ita ta ƙyale abubuwa babu tsari, ita ta siyar da gidajen likitoci da ke cikin asibiti ta yanda cewa gashi gashi daga Daga idan emergency ya zo, ga gidan likita a cikin asibiti. To zancen da ake yanzu, akwai gidajen likitoci da gwamnati ta siyarwa 'ya'yan gwamna.
'Ya'yan gwamna?
Eh.
A cikin asibitin?
A cikin asibitin Nasara, quarters na asibitin Nasara. Yanzu an a zargin da ake yi cewa gwamna ne ya siyarwa 'ya'yan shi gida wannan wajen. Quarters inda malaman ma'aikatan fa lafiya suke zaune, aka tashe su ta ƙarfi da yaji. A nan Ladin Cima, ita ma da ina ga tsohuwar nurse ce wata da take harkar wasan kwaikwayo, ita ma da a nan take.
Eh, haka.
Ita ma aka tashe ta, aka kore ta daga wannan wajen, aka siyar da shi.
To kaga mutum ya koma Sharaɗa Phase 3 ko Shekara ya zauna.
To To wataƙila yana can yana haya.
Emergency, magana a ce zai zo akan lokaci ma bata taso ba.
Taso ba.
Haka ne.
Akwai wato matsalolin suna da mugun yawa.
Matsalolin suna da yawa, kaga edita, amma maganar ɗaukar likitoci, ban san ko kana da wani ra'ayi na daban ba. Wato na yadda 'yan siyasa kullum suna so su yi abin da suke so a ce, wato za a ce sun yi ne. Amma sai in ga cewa ɗaya daga cikin nasarar Kwankwaso da tafi kowace fita kuma tafi kowace bin shi a yau shine kai 'ya'yan Kano karatu ƙasashen waje. Kaga ba abu ba ne da ya gina wanda zaka taɓa, amma in za a gaya ma nasarar Kwankwaso guda biyu ko uku, ɗaya daga cikinsu shine cewa ya ɗebi 'ya'yan talaka guda dubu kaza ya kai ƙasashen waje sun yi karatu. Sai in ga in ka kula da wannan misalin, idan har gwamna ya zo ya ɗebi wato ma'aikatan asibiti yadda ya dace, to wannan zai iya zama masa achievement, ba wai lalle sai ya je ya gina gada a wani guri wanda in aka yi ruwa shikenan gurin ya zama falku, sai kuma bayan sati guda za a iya bi ba.
Haka ne.
To kaga kenan short sightedness ne na 'yan siyasa, kuma wata ran kila ba sa sai da project din ne, amma yanzu shi Kwankwason zai gaya maka achievement din shi guda uku, kila na farko ma ya ce maka ai mun kai 'ya'yan Kano ƙasar waje sun yi karatu. Saboda haka kai ma an kaɗe bu likitoci guda 500 ko guda 1000, za ka iya magana cewa mun ɗebi likitoci kaza don a kula da lafiya, kuma za ka ji ko ba komai mutane za su je gidan rediyo suna cewa ayin suka je haihuwa yanzu ba matsala kaza, 'yan jarida idan suka bincika kuma wato gobe kiyama kai Allah ya san a matsayinka na gwamna ka sauke nauyinka. To amma kai baka ɗebi likitocin ba, baka maganar ma ake wai zargin ka ma ake ka sai da gidan likitocin ma ka ba a 'ya'yanka.
Abun ba daɗi wallahi.
Allah ya sauke. Malam Abba, bari mu koma gurin ka mana game da magana, tunda mun yi ta magana akan cewa amanar al'umma da ya abin da likitoci ya kamata su yi. Ita doka ba ta tanaji akan yadda likitoci ya kamata su yi aikin su ba ne.
To ai da kafin Abba ya fara magana, ai da dama dama ma, wato likitoci da dama dama. Ina kai muting Abba.
Okay.
Na'am? Me kace, oga?
Wa yake?
Mun yi muting ɗinka, kana ƙara ne.
Okay.
Yawwa, ka ce?
Na ce kafin Abba ya abin nan ya zo.
Na'am.
Wannan ɗan distraction ɗin na wajen Abba yana da yawa sosai.
Na'am.
Abba, layi ko fita za ka yi ka dawo?
A'a, bari zan yi muting ɗin shi.
Ana ji.
Eh, abin nan, yawwa, sai ka yi muting kanka ne, Malam Abba. Yawwa, yayi. Na'am, editor. In kana magana, Malam Abba, ƙaran na raguwa, amma in baka magana sai ya ƙaru.
Eh, wato in ce ai likitoci ma da sauƙi akan kai su kotu.
Haka.
Akwai abin nan, wannan ga ku ne lauyoyi, da wahala kaga duk lauya zai je ya maka abin da ya ga dama a case. Zai sawarwari da case na maybe neman haƙƙi ko wani abu. Akwai abin da ka san cewa sakacin lauyan ne clearly yasa aka samu wannan matsala, amma da wahala ga an kai lauya kotu ƙara kan wannan sakacin.
Kuma ba a kai shi ne, editor, amma ba wai iya kotu ba, Legal Practitioners Disciplinary Committee ma aikin su kenan.
To.
Kila wata ran za mu zo mu zauna da lauya da alkali duka ana iya kai ƙararsu. Kuma wato abin da yasa
Alƙali akan kai shi, amma da wahala ka ga lauya, sai ga lauya ya maka sawarwari da abu, ka gane, amma kawai sai dai ka
Kyalewa kawai mutane suke, kuma kila jahilci ne, kila menene, amma Gaskiya ne ana kai lauyoyi ƙara, ko ni na kai lauya ƙara kafin taho, ko da yake ba abin da ya shafi aikin shi ba ne, amma bari da lokaci zan baka labari. Lauya ne da ya fi shekara 35 yana aiki a Kano, ya tashi cuta, aka kawo min maganar, aka ce wai lauyoyi ba su kai shi kotu ba, na ce a bani shi. Bismillah, Malam Abba.
Malam, abin da ka faɗa gaskiya ne cewa wato ba a yin komai ne akan wannan abubuwa, shi sa abubuwa suke ta yin kamari ko da yaushe. Kuma kamar yadda abin ya applying ga lauyoyi, su ma likitocin da muke magana abin da ke faruwa kenan. Lallai gaskiya ne akwai aiki da yawa a ɓangaren likitoci, da dama suna yin aiki fiye da yadda ya kamata a ce shi suke yi sakamakon ƙarancin su da sauran dalilai. Amma kuma akwai abubuwan da zaka duba gani clearly abubuwa ne na rashin kulawa da kuma wulaƙanta mutane wanda ake samu a cikin asibiti. Wanda ba iya likitoci ba, hatta sauran malaman asibiti kamar nurses da sauran matron da sauransu, da ana samun su da irin wannan laifuffuka na wulaƙanta marasa lafiya da suke zuwa. To kuma wannan haƙƙi ne.
Sai ka ga mace ta je tana ɗakin haihuwa ana zagin ta. Muna nan ne lokacin da kika ji daɗi za ki zo kina mana kuka yanzu.
Yes, abin da ake musu kenan, abin da ake musu kenan. Kuma abin da muke cewa akwai laifin su shine yanzu ai mun san na kirkin a ciki, za mu ce wane da wane da wane na kirki, amma wane da wane da wane ba na kirki ba. A dai lokacin da cewa aikin nasu ɗaya ne, gurin aiki ɗaya suke. Saboda haka kenan idan an bi ta ɓarawo bi ta mai kaya, duk da cewa akwai aiki da ya musu yawa, kusan ma problem ne na fi alakanta shi da yawanci rashin ƙwarewa, ba kuma ƙwarewa ta wai sanin aiki ba, wato ethically likitocin da dama za ga suna shiga abubuwan da ba shi kenan ba. Wannan kuma kamar yadda muka ce ba shi yake nuna cewa babu na kirki ko babu excellent ones a cikin su ba. Akwai abubuwa da yawa wanda haƙoƙin mutane ne, kuma wasu da yawa daga cikin ayyukan likitocin ne. Misali, akwai haƙƙi akan likita idan ya zo ka zo gurinsa a dokance ya zama ya duba ka, ya saurare ka, ya tausaya maka, kuma sannan ya baka diagnosis na gaskiya kuma professional, ma'ana ya duba ya bincika ya ce to a fahimta ta ga abin da ke damun ka. Da misdiagnosis shi ma ɗaya ne daga cikin abubuwan da likitoci yake yi wanda a iya kama likita da laifi akan wannan shi tara mai yawan gaske idan ya zama cewa ba mamaki kana yin malaria ya ce kana yin typhoid, ko kuma kana da wani abu da ba shi kenan ba ya ce ba shi ba ne ba, sakamakon wani abu da ake ganin yayi wanda bai nuna due diligence a ciki ba. Sannan kuma abubuwa da dama yanzu hatta abubuwa da suka shafi irin rubutu da likitoci suke yi ɗin nan, bayan likita ya kaga likita ya rubutu kamar wani wanda suke ɗin nan kamar watsa tsani za ga sun yi shi. To shi da kansa akwai kisa da yawa da aka yi sa a kotu wanda aka kama likitoci da yawa aka ci tararsa akan sun yi rubutun da is illegible, bai fito sosai ba, sakamakon wannan pharmacist suka ba su maganin da ba shi ake nufi ba, kuma suka sha suka samu matsala, ko kuma suka sha ko kuma suka sha amma ba su samu waraka daga abin da ke damun su ba. Saboda haka hatta rubutu wanda ba sa fitowa su yi shi ma matsala ne. Amma a nan gari muna ganin abubuwa har da akwai likitan da malam ina jin kai kake son kowanne ne, amma dai akwai wani case da aka kwanakin baya wanda aka manta wani kayan operation a cikin cikinsa. An yi mai operation kuma aka manta, ina jin dai ko Nasir da yana nan da zai iya tuna mana cewa case din
Ko almakashi ne na
Eh, aka ban mai almakashi a cikin cikinsa. To kaga wannan shi ma ai height of wato unprofessionalism, wani abu ne da yake nuna rashin kula da rashin yin ba daidai ba, a ce mutum kamar almakashi a cikin cikin mutum bayan kamar operation. Da an samu irin wannan.
Ba na tunanin ma shi almakashin a wajen ajiyarsa a ciki. In the first place, ina ga sakacin ne zai sa ka ɗan ajiye shi a cikin ciki.
Na'am.
Dama yadda ya za a samu ajiyar almakashi a cikin mutum?
So abubuwan suna da yawa, ba tsawaitawa za a yi ba, amma dai abu na gaba shine akwai prescription error, shine likita ya zo ya ganka yanzu a wannan karan ya gano me yake damunka, amma kuma gurin ba da magani sai ya ba da maganin da ba shi ya kamata ya baka ba. Wancan misdiagnosis ne, ya gano a mana garin bincike ya ce kaza ne bayan ba shi ba ne. Wannan kuma ya gano me yake damun ka din, amma kuma bai baka maganin da shi ya kamata ya baka ba. Wannan ma haƙƙi ne na mara lafiya, kuma idan ba a yi wannan ba aka bashi maganin da ba shi kenan ba, akwai haƙƙi a kansa, kuma akwai nauyi akan likita ya zama ya biya diyya da duk sauran wani abu da za a wa mutum na kulawa, ko kuma mutum ba shi da lafiya an kawo ka zo asibiti, asibitin ba su da ƙwarewa ko kuma likitoci ko kayan aikin da za su iya handling wannan case din, ya zama ba su ɗauke ka sun ce sun yi referring ɗinka zuwa asibitin da yake da ƙwarewa ko kuma wurin specialist ba. Duka wannan laifi ne, kuma tunda akwai general Physicians ai wanda za su ga kowa da kowa, ko kuma wanda za su likitan zuciya ne ko likitan kaza, specialist kenan. To hatta wannan shi ma laifi ne. Idan likita ya kula cewa wannan abun akwai buƙatar mutum ya ga specialist, akwai duty, akwai haƙƙi akan nauyi akan sai ya gaya wa patient cewa ya je domin ya ga wanda ke cewa da sauransu. To yayin da aka samu cewa mutum ya yi ba daidai ba, shi likitan za a iya kama shi da laifi, sannan kuma asibitin da ya ɗauki wannan likitan za a iya kama shi da laifi a dokance, ta abin da muke kiransa vicarious liability. Hatta ita kanta gwamnati za ka iya kama shi abubuwan dama wanda ake samun likitoci suna yi na medical malpractice.
Mic ɗinka ko akwai wata matsala ne da mic, muryar wani lokacin ba ta fitowa.
Ma zo ƙarshen abin da zan faɗa mala, ina idan aka sami likita ya maka wani abu na rashin kulawa ko kuma na yin wani abu na tsangwama ko kuma yin wani abu aikinsa, kuma aka wannan abu shi ne aka samu wani ainihin akwai nauyi akan na
Malam Abba, mun daina jin ka gaskiya wannan.
Malam Abba, ina ga fita za ka yi ka dawo. Eh, fita ka dawo.
To abin nan, amma dai na san an fahimci da yawa daga abubuwan da Malam Abba ya faɗa. Idan zan wato kaman takaita su a gurguje saboda wanda ba su fahimci abin da yake faɗa sosai ba. Akwai dokar da ake kira wato Code of Practice for Medical and Dental Practitioners. Doka ce, kundi ne guda, aikinta shine kula da aikin likitoci da kuma likitocin haƙora. Kuma wato wannan dokar, kamar yadda editor in chief ya fara magana ɗazu, ƙarara ta fito ta yi bayani cewa idan mutum ya zo asibiti ranga-ranga, wato rai kwakwai mutu kwakwai, to aikin wato likita na farko shine kafin komai ya ceci ran shi. Edita, ka san lokacin da muke case ɗin Nasarawan nan, har sai da na duba dokar tana cewa haramun ne likita ya magana kuɗi kafin ya ceci rai. Wai a ce biya kuɗi kaza haramun ne, a dokar ƙarara ta faɗa, ta ce haramun ne likita ya tambayi kuɗi kafin ya ceci rai. Duk abin da zai yi ceci rai bayan ya ceta ya zo ya maganar.
Interesting.
Sannan in aka zo da bullet, dama doka abin da ta ce wannan kuma wato Robbery and Firearms da Act da sauran dokoki ne suka yi magana, amma cewa suke idan aka zo mutum da bullet injury, iya bullet injury ne, ba maganar accident ba. Maganar accident ba dokar da ta ce kar a duba mutum sai ya kawo ɗan sanda. Idan ya zo da bullet injury, kagan kaga mutum da harbin bindiga, to ai akwai aya tambaya. To sai doka ta ce a nan idan aka ceci ran shi, to a sanar da 'yan sanda. Ba cewa aka yi sai ya zo da 'yan sanda ba. To abu na farko kenan. Abu na biyu, in ma likita ya riga ya karɓi mara lafiya ya duba shi, to akwai laifuffukan da zai iya aikatawa. Shine ya ƙi yin bincike mai kyau, ya je ya ce masa ai ulcer ce da kai, bayan kuma TB ne da shi, tuberculosis ne da shi.
Haka.
Ko kuma ya ce maka ai malaria ce da kai, kai kuma wata cutar ce ta daban. Ka san ana samun wannan a Najeriya.
Tabbas.
Sai a baka maganin wani abu, kai ta sha, kai ta sha, kai ta sha, kai kuma wani abu daban ne yake damun ka.
Kwarai da gaske.
To kaga wannan misdiagnosis kenan, shine wato a yi maka bincike wanda ba, ko kuma an binciken an gano bincike kaza ne, cuta kaza ce, sai kuma a baka maganin da ba nashi ba.
Sosai ko, ba wanda ba a
Waɗannan laifuffuka ne manya-manya aikin likitoci. Ina kuma so mutane su fahimta akwai hukumar da doka ta kafa na yi wa likitoci da'a, wadda ake kira Medical and Dental Practitioners Tribunal. Edita, wallahi ba likitan da yake tsoron Allah kamar yadda yake tsoron wannan panel ɗin.
Sosai ko, suna yi sosai.
Astagfirullah, ba zan ce babu ba. Likitoci da yawa sun fi tsoron wannan panel ɗin fiye da tsoron Allah. Kuma suna aiki yadda ya dace, don ni na kai likitoci gabansu. In ka ga yadda suke idan aka kai su, saboda haka mutane su gane akwai wannan, duk likitan da ya muku ba daidai ba, ku rubuta ku kai shi wannan hukumar, ku ga yadda za a kare da shi.
Akwai wani case fa da na bincika da na yi, nake ta bin labarin a Sokoto. Wallahi likitan da ya keta haddin mace ce, matar aure, ta je ba ta da lafiya. Sai je mata allurar bacci ya neme ta.
Inna lillahi wa inna.
Wallahi. Ta tashi kawai ta ga jikinta duk abin nan ya ɓaci. Ta masa magana, ya bata haƙuri. In ba ta so ta gaya mijinta dai ta gaya mijinta. Gashi ƙiri-ƙiri likitan nan na gaya maka abin nan muka yi labarin abin, gwamnati ta ce za ta yi bincike, menene menene za a kai, za a abin nan. Daga baya sai suka bi ta bayan fage suka ba wa abin nan mijin da matar wataƙila abin da suka ba su. In na neme su ma kan maganan ma ba na iya, ba sa ɗaukar waya. Sai ake ban labari ai sun warware, wai yanzu a bar maganan nan gashi.
Amma ko in dai wani abu aka bashi, an yi lusarin miji.
Wallahi, wallahi.
An yi sakaran miji in dai wani abu aka bashi, ba tsorata shi ko abin, in dai kuɗi aka bashi ya karɓa ya bar haƙƙin matar shi da aka keta, an yi sakare.
Wallahi abun na gaya maka, kai dai Allah ya kyauta.
To wallahi edita, in ka kai likitoci wannan tribunal ɗin, ai sai ka zo ka ga yadda suke yi. Saboda haka wanda aka abin nan, wannan Medical and Dental Practitioners Tribunal, ba kai za ka kai su kai tsaye ba. Suna da abin da ake kira Medical and Dental Practitioners Council. To idan ka rubuta musu, kamar affidavit ake na kotu.
Naji.
Ka samu lauya ne zai iya affidavit ɗin. Ina faɗa ne saboda ma saurare su gane yadda ake. Za a yi affidavit cewa ga kaza da kaza da kaza da kaza ne ya faru. Takarda ce kawai za ka yi. In ka tura edita, su da kuɗinsu za su zo, ba irin 'yan sanda ne su ce masu ka kawo kuɗin motan, kuɗin mai ba.
Naji.
Daga Lagos su za su ba da kuɗi su zo. Binciken da suke yi ya fi ƙarfin binciken EFCC. Bincike ne na ƙwarilla na bala'i, kuma duk abin da likita yake so ya musu wayo a kai, su sun san shi.
Sun san shi.
Eh, tunda likitoci ne su ma. Suka je kuma suka karanta doka.
Kuma an ce ita wannan tribunal ɗin, an ce kaman hukuncinta kaman na high court ne aka ce ko?
Kwarai da gaske, ƙwarai. Baka gamsu ba, sai dai ka tafi Court of Appeal. To edita, idan suka gama bincike kuma suna da lauyansu wanda shi ne zai je ya gabatar, kai kawai zuwa za ka yi a matsayin shaida, ka ba da shaida ka tafi.
Naji, interesting.
To in suka gama, suna da ikon su goge sunan likita daga takardar likitocin Najeriya, daga ranar ya zama ba likita ba. Suna da ikon su jingine shi, su ce sai ya shekara 5 bai sake aiki ba, ba zai aikin gwamnati ba, ba zai aiki, sai ya je zama lebura.
Kaga abin da suke tsoro kenan.
Kwarai da gaske, kuma buga sunansu suke a gazette. Malam Abba, ban sani ba, case ɗin matan nan kun ɗau case ɗin ne?
To mala, akwai Barista Dalhatu, ina ga shine a cikin case ɗin dai, ban samu na haɗu da matar ba gaskiya ni.
Ok, Barista Dalhatu ya ɗauka, mutum ne mai ƙoƙari shi ma sosai.
Amma dai akwai Dalhatu.
Allah ya sa ya rubuta a Medical and Dental Practitioners Tribunal Council, sannan kuma wato a je kotu, saboda wato kullum abin da muke faɗa, misali irin wannan kamata a amfani da shi, ba wai don kawai rage wa 'yan uwanta raɗaɗi ba, don kuma ƙoƙarin ya zama izina ga sauran likitoci, ya zama izina ga al'umma. Har abada so da yawa, Malam Abba, idan lokacin da na Karota ƙara da muka yi magana da kai, na ce maka ba wai iya magana kai ƙara case ɗin nan ba ne. Al'umma su koyi ma cewa ba in ɗan Karota ya taɓa ka, za a iya kai ka ƙara. Kaga daga nan an yi ƙararraki da dama, kamar yadda edita ya faɗa, likitoci ana iya kai su ƙara, duk lauyoyi, duk lauyan da ya maka ba daidai ba, kamar yadda likita edita ya faɗa, akwai lauyoyi masu cinye kuɗin mutane.
Haka.
Sai ka je a cinye ma kuɗi, ka zo ka sa lauya a gaba, ya je ya kwato ma bashin miliyan 3, kuma sai ya cinye shi ma. Kaga wannan cin amana ne.
Sosai kuwa.
Ko ya sai da gidan mutum ya kashe kuɗin. Ko ya yi kaza. Akwai lauyoyi da dama waɗanda su ma mutanen banza ne, kuma ba dokar da ta ce wai shi dan lauya ne ya fi ƙarfin doka. Shi ma ka rubuta abin nan legal practitioners a NBA, abin nan Nigerian Bar Association ta inda yake aiki, ko kuma ka tura wa wato wannan Legal Practitioners Disciplinary Committee, ka ga yadda ake yi da su. In ka tura musu Abuja, su kuma za su turo inda yake practice ɗin, su ce a musu bincike kaza, a tura musu result ɗin. Haka in alkali ne ma, ba wani wanda wai zai ce shi shafaffe da mai ne ya fi ƙarfin doka. Ba daidai ba ne abin da ake wa mutane. In ma kuma wato likitoci da lauyoyi suna ganin cewa Najeriya ta lalace, ba za a iya musu komai ba.
Wallahi gobe kiyama sai Allah ya tambayi kowane likita akan kowane patient da ya zo gaban shi.
Haƙiƙa.
In kuma akwai sakacinka gurin mutuwar mutum, kamar yadda Malam Abba ya ce, wannan kisa ne by omission. Ka ƙi yin aikinka mutum ya mutu, to gobe kiyama in kai wasa, kamar yadda za a kama Turji ya harbi mutum ya mutu, to kai ma sai a kama ka gobe kiyama cewa kai ka kashe wance ko kai ka kashe wani. Wato edita, abu na ƙarshe da zan ce, wani abu ne da ya kamata al'ummar mu ta sake dubawa.
Na'am.
Tubalin da aka yi ginin ne nake ganin akwai matsala a kan shi. In ka lura, da yawa daga wanda suke karatun likita ko lauya a yau, wato sha'awar ka rigar da likita yake sawa ne, wani a ga likita ya rataye wannan abin nan ɗin ko a asibiti ko a fim, ko kuma irin girmama likita da mutane suke yi ko lauya a cikin al'umma ya sa sai ka ji yaro ya tashi da san yana so ya zama likita, ba wai san taimakon al'umma ba. To sai ya zama likita kuma sai ya gane aikin likita akwai wahala, ba baccin kirki, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ba kaza.
Haka.
To sha'awar riga ce dama ko kuma girman sunan ya sa mutum ya je ya shiga.
Sosai.
Wani nake gani wallahi edita, musulunta yayi. Aka ce daga baya sai ya je ya shiga aikin fire service, aikin kashe gobara.
Naji.
Sai ake tambayarsa, me yasa ka shiga aikin kashe gobara? Ya ce ai wata aya ya ji a Alkur'ani, wai in ka ceci ran mutum ɗaya kamar ka ceci duniya ne gaba ɗaya. Ya ce da na yi tunani na ce to wata hanya ce ta fi kowace ceton ran mutum? Sai ya ce to ni aikin kashe gobara zan shiga, inda zan je in samu mutane suna cikin ganga ganga, wuta za ta kona su, za su mutu, sai kuma in cece su. To in likita da wannan niyyar, ayan nan ce yake cewa cikin Suratul Nisa'i ne yake cewa: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, min ajli dhalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala an-nasa jami'a." Yace wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a. In ɗanka ya tashi dama ya ji wata aya ce a Alkur'ani tana cewa in ya ceci ran mutum ɗaya, ladan shi kamar ya ceci duka duniya ne, ba yadda za a kai masa sha'awa ya mata abin da aka mata.
Haka ne.
To kamata ya mu koma mu gina tubalin likitocinmu. Ta yaya suke zama likitocin? Sha'awa ce? Birge su kayan da likitoci suke sa da wannan ɗan pipe ɗin da suke ratayewa yake yasa suka je suka shiga, ko ƙaunar ceto al'umma ne yasa suka shiga aikin? Kuma ba mu yi latti ba, ko a yau ma za mu iya canza tunanin likitocinmu su dawo su kalli aikinsu ba a matsayin aikin gwamnati ba. Aiki ne na Allah. Aikin Allah ne, in kai mai kyau komai akwai ma abin da ya kai likita daɗi da a ce duk maganar da kai gurin aikin ka lada za ka samu daga shiganka har ka fita. Taka ma ka je gurin aikin lada za ka samu in dan ka ceci al'ummar ka, ka ceci rayuwar mutane kake yi. Amma in dan albashin kake yi, to sai ka shiga cikin hadisin wa man kanat hijratuhu lid dunya aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Allah ya sa mu dace. Ban san ko akwai wanda yake da wani tsokacin da zai rufe da shi ba mu shiga.
Eh, dan tsokaci ɗaya zan rufe. Dan tsokaci ɗaya zan rufe akan wannan. Yawanci mutane muna ƙarfafa musu gwiwa idan irin wannan ta faru, to su daure su riƙa ɗaukan mataki. Alal misali a matakin shari'a da sauransu. To, amma akan samu matsala matakin shari'ar, tunda harkar shari'a a Najeriya sai da kuɗi. Sai ka ga wannan shi yake kashe gwiwar mutane. Alal misali, akwai wanda na gani shi da ƙarfin kuɗin ma dan ba yana da hali. Akwai wani Ali Babba ɗan Agundi. A shekarun baya yarsa, eh, to a kwanakin baya yarsa ta samu matsala a asibitin Nasarawa har Allah ya mata rasuwa, kuma shi yake ganin sakaci aka yi. Eh, an tun lokacin Malam Ibrahim Shekarau ne. Asibitin Nasarawa kuma shi abin da yake tabbatar min, tunda a lokacin mun bibiyi maganar, a ƙungiyar likitoci ta tabbatar cewa eh, an samu matsala a wannan case ɗin. To kuma daga baya kotu ma a Kano nan ta tabbatar cewa an samu matsalar. To amma da likitan ya ɗaukaka ƙara, Court of Appeal ta juya maganar. Yanzu haka ya ce ya yi appeal zuwa Supreme Court. To kaga shi yana da dagewa kuma yana da bibiya.
So kaga in aka samu wani wanda ba zai iya wannan abubuwan ba, kaga tun daga karan farko ma zai haƙura, kaga da mutuwar zai ji ko kuma da bibiyar waɗannan. Don haka ina ga da za a samu tsari na gwamnati a inganta abubuwa. Gwamnati da an yi irin wannan ta samar da wani tsari da za a duba a kalla cewa yes, akwai sakacin nan ko babu. Nan da nan a ɗau mataki na farko farko da mutum zai gamsu.
Na yadda da Nasiru, bai kamata a ce an bar mutum da case ɗin ba, hukuma ce za ta ɗauka kamar yadda ake a ƙasashen da suka ci gaba. Hukuma ce za ta ɗauki gabaran hukunta shi kan shi wato.
Kuma ni ina girmama likitocinmu sosai da sosai. Za ka ga suna dagewa, suna iyakacin ƙoƙarinsu, ga kuma yadda mutane suka yi yawa. Amma gaskiya ana samu daga cikinsu wasu wallahi za ka ga ba aikin ne gabansu ba, aikin da Allah Allah suke yi su tashi daga aiki. Kamar ɗazu maganar da nake so in faɗa, aka samu matsalar a tangarɗar na'ura. Mutum zaka ga aiki ya gama aikinsa amma mai karɓarsa bai zo ba, kawai zai tashi tafiyar sai ban marasa lafiya ya tafiyarsa, bai zo an yi abin da ake cewa handing over tsakaninsa da mai karɓarsa ba. Wannan ma yana kawo matsala sosai. So irin wannan ya kamata a ce gwamnati, tun da dama dan al'umma ake abubuwan nan, ya kamata a ce a samar da tsarurruka na tallafa mutane. Babu wani abu da ya rage wa talakan Najeriya fa a Najeriya yanzu idan ba samun ɗan abin da yake samu na lafiya da ilimi ba. Komai in ka cire siya ike, ruwa siya ike, wuta siya kake, komai. Lafiyar ma ɗin nan fa ana biyan wani abu, amma dai da bai kai ya kawo ba, bai za a ce siya ake ba, amma dai ya kamata a ce gwamnati ta lafiya a wannan hali da muke ciki.
Haka, Nasiru, kuma wato maganar da kake na cewa gwamnatocin jihohi su dinga ɗaukan hukunci bai ci karo da maganar da muke yi ba. Wato yanzu gwamnatin jiha ta kafa kwamiti, kuma kamata a ce irin wannan kwamitin ana kafa su a ce an ba ku kwana 3 ne, a kwana 7 ne ku gama aikin ku, ku kawo rahoto, a ɗau hukunci. To ko bayan gwamnati ta yi wannan ko tana cikin yin wannan, wanda kuma yake da iko wanda zai iya zuwa kotu. Sannan bayan kotu, na yadda kotu akwai tsada, amma Medical and Dental Practitioners Council ba tsada. Mai yiwuwa wanda ba shi da lawyer ne sai an yi masa affidavit. Kuma in har mutum yana da irin wannan matsalar, to in ba shi da hali mu ya tuntube mu, za mu haɗa shi da lauyan da zai yi masa, za a kuma kai masa wannan petition ɗin. Sai kuma maganar in an buƙaci shaida, ya yi kuɗin motan zuwa ya je ya ba da shaida ya dawo. Amma ba shi zai ɗau lauya ba, ba shi zai biya kuɗin bincike ba, kuma babu wani kuɗin da za a biya na wani abu. Kai idan ya zama shaida ma ya zama ba shi da kuɗin motan zuwa, Medical and Dental Practitioners Council ɗin za ta biya masa kuɗi ya je, in Lagos ne, in Abuja ne, a saurari ƙarar ya dawo. Saboda haka wannan zaka ga babu nisa, amma wato ya fi kowanne kuma zama wato mai muhimmanci, saboda shi ne inda za a hukunta likitan, kuma shi ne inda sauran likitoci za su gani su ɗau izina. Nasiru, in baka manta ba, da kai muka yi case ɗin likitan da ya cire kodan yaro a Adamawa. Edita, ai ka ji case ɗin ko?
Na ji tabbas.
Eh, to kaga shi ma wannan likitan ai muna kai shi Medical and Dental Practitioners Council suka dakatar da shi. Ba su ma fara hearing ba, suna tattara takardun da suka karanta takardu suka ce kawai wannan an dakatar da kai. Sannan ma suka shiga cikin karar.
Na ji.
To wato kenan babu cin karo a yi wannan. Gwamnatin jiha muna kira gare su, su sai abin nan kai, hatta hukumar asibitin ma suna da nauyi. Ita kanta asibitin Murtala tana da tsarin da take bi ta hukunta ma'aikatansu da suka yi ba daidai ba. Sannan hukumar kula da likitoci na jihar Kano, tunda akwai hukuma guda mai kula da wannan. Sannan hukumar wato kwamishinan kula da likitoci, kwamishinan lafiya, sannan gwamnan jihar Kano, dukkansu kowannensu na da haƙƙi, kuma wanda duk bai aikin shi ba shi ma gobe kiyama sai an tambaye shi.
Hakika.
Edita, kila wani abu da bai kamata mu manta ba, akwai irin wannan matsalolin a wasu sauran jihohi ma. Kuma maganar da muka yi ta shafi sauran jihohin, in an cuce ka kai ma za ka iya rubutawa hukumar ɗa'an likitoci kuma za a ɗau mataki. Haka su ma nurses suna da nasu, saboda nurses su ma suna irin wannan, su ma ana hukunta su. Malam Abba.